Na'am.
158. Ina ne? Wa za ta ibhamu azli azli wa daja laylun fa hal min bahimin yajtafi alami.
Na'am.
Wa kam tamasaltu arahu shu'urahum wa qultu billahi hal liraqbi fi zulami.
Na'am.
Zalla azul bihim wajidan fa qultu lahum tahkum anta zu izin wa zi shamami.
Na'am.
قال الصبر قلت صبري ما يراجعني. قال تمل قلت من يقوى لسدهم توشيهم بما تلك الشهور إذا لقوا ديا تفرقنا بنشرهم.
Na'am.
شابت أطراف أقوالي فإن أهم أهم إلى كل والد في صفاتهم. أغاير الناس في حب الرقي فمذ أراه أفضل آمالي بقربهم. والله ما دالت زلك بهم يا أذلي وكفى بالله في القسم. حشين ألين أهزن إبرا ابن آدانل فهو في أجدي وشرك شد حبلمي. يا أزلي أنت محبوب لدي فلا توارب لا قلب مني وسط بالحكم. جمع الكلام إذا لم تكن حكمة.
Na'am.
An yi baiti nawa kenan?
آه.
Ina ne? Wazada.
وزاد إبهام أزلي.
Haka na ibhamun nan na mai zargi na ya dadu.
أزلي.
Ya dada wannan da zargin mai zargi na ya dada zargi, ya dada mun zargi. Ya dada azili mai zargi na dada ibhamun azili. Ya dada ruwan zargi na.
ودجا.
Kuma ya duhunta shi zargin. Wata jalili.
وتجاله.
Dudu dare na yi duhu.
فهل من بهيم.
To yanzu akwai wani bahimin mai to bahimin ɗin nan.
Na'am.
To akwai yanzu bahimin na dare ne ko na zargi ne?
يجتفي ألمي.
Zai warkar da raɗi. Abin da yake cewa ibhami.
Na'am.
Ka zo da kalma. Mutum ya zo ya rasa da me ake nufi da ita.
Na'am.
Shine ibhami kenan. Ai wani a can baya.
Na'am.
Wani mawaki, wani madinki ya zo ta da wani mai ido ɗaya.
Na'am.
Yace kai min ɗinkin riga. Yace zan ɗinka maka riga. Amma ɗinka maka rigar ba za ka rasa gaba ba, ka san gaba ba ka san bayan ta ba. Yace to ni kuma kai mun sai na ga maka baiti. Ba za ka san zagin ka ne ko yaban ka ne ba.
Na'am.
Aka ɗinka riga, aka zo aka duba riga, mai ido ɗaya duba ya duba ya mai duba mai ido ɗaya ɗinka riga ya duba ya duba ya kasa gaba ya rasa baya. Sai ce ja'ali min zaidin qaba'u laita ainihi sawa'u. Zai daga ya zo min da riga, amma ɗaya idan ya koma ɗayan. To dama yan ce ido ɗaya ne da shi, to wanne?
Haka ne. Mai gani ke na kowane gani.
Ai kaga ba sani ba san kowane. To shi yanzu bahimin ɗin nan na zargi ne ko na abu nan ne na dare ne?
Na'am.
To shi ne a ce ba san wanne yake ne ba, shi ne ake cewa ibhami kenan. Ka kawo kalma a rasa da wa kake.
يجتفي ألمي.
Da yake waƙa da raɗina.
وكان تمثلت.
Da yawa na yi misali.
إذ أره شعورهم.
Yayin da suka yi tarihin sanin su.
وقلت بالله.
Na ce dan Allah.
هل الرقص.
Ka bar rawa fi zulami.
Zulami.
Shi abin da yake tamsili karin magana.
Na'am.
To ya rawa a duhu, ai kamar ka ce kamar abu mara amfani kenan ko?
Na'am.
To ai kamar wannan karin magana ce, to shine ake tamsili kenan. Ka faɗi baitin ka ko wani zancen ka kawo wani karin magana ce, shine kai tamsili.
Na'am.
زل الأزول بهم.
Mai zargi ya darje biyun da su.
وجدا.
Dan bakin ciki.
فقلت لهم.
Sai na faɗa.
تحكما.
Dan gatse.
أنت ذو إذن.
Gatse fa. A ce mutum ne kuma inda ya darje a cikin abu ya faɗi, ka ce a'a babban mutum. Amma ka ga malam dogo, ka ga gajeren mutum dan gwada, ka ce babban mutum, ai gatse kai masa. To shi ne ka an da zu izin.
وذو شمم.
Ko aka ko mutum na ce wanda ya darje ba, ko ka ce zu izin, ai ta hukumi ne. Kamar da Allah ce izuk innaka antal azizul hakim. Ai kaga wannan Allah ka tsaye musu ko kai da ka shiga wuta kuma a ce ranka ya daɗe.
قال.
Kala ya ce kai haƙuri.
اصطبر. قلت.
Na ce haƙuri na ba zai taɓa dawo wajena ba.
صبري. Ma قال.
Sai ya ce ka jure.
اهتمل. قلت.
Na ce to manya kwali saddihimi, wa yake daman tsare su? Abin shi kuma yake cewa muraja'a. Shi kuma abin da yake cewa wato muraja'a shine hikayatu tahawurin muraja'a. Hikayar ka ce ya ce, ka ce ya ce, ita ce muraja'a. To ai ya ce ƙara. Qultu.
اصطبر.
Ko kaga ƙara qultu, ai shine ka ce ya ce, ka ce ya ce. To shi ita ce muraja'a kenan.
توشيهم.
To shi kuma taushihi, abin da ya taushihi shi kuma ka faɗi abu wanda duk inda mutum yana da kyakkyawan zauki to ya san me zaka faɗa a ƙarshe. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. To inda ko bai ƙara sai ka ce alal alamina.
Na'am.
To inda kana zoki zaka san abin da to shine yake cewa shine da mun ka san da bai shine taushihi kenan. Ka san ka gane da ka faɗa abin da aka faɗa farko, ka san me za ka kare da shi. To shine shi ma gashi ne shi.
Taushihumu.
Taushihin su.
Bimala tilka shu'uri.
Yana kashiya da cika wancan ka sani.
Iza lafuhu.
Yayin da suka tare shi ɗanyen suka naɗe shi.
Ɗanyen. Ta'arrafna.
To ka samu sai to zaka san sai a ce bina shirihi.
Bina shirihi.
Da daidaita shi zaka yi tunda an ce ɗanyen, to ka san bina shirihi kenan.
Shabata darafin.
Shi kuma ne ke tashabul arabi, shi kuma ka baiti ne yadda ka kare ka tashi. Huzaimatun hayar bani hazimi wa hazimin hayar bani darimi wa daribin hayar bani kaza, idan abin da kare ka tashi da shi. To shine abin da shine irin wannan da shine ake tashi shabul arabi kenan. Yace shabata darabul mai Gefen zata na ya kama da juna.
Aqwali. Fa in ahim.
Idan na mota zan nemi mota ne kulli wadi zuwa dukkan wadi bisa fati.
Ahim. ila
To kaga ahim ahim ka kaje kuma ka tashi da shi.
Ugairun nasa.
Shi kuma abin da ke tagayyiri mugayara, shi kuma idan mutum ya yabi abu kai ka zo ka soke shi, ko in ya soke shi ka yabe shi. Ai mai mukama ya irin wannan ko yana cewa tabban lahu min hadi'in mumazi asfara zuwa jihadi kal munafiqi. Ai da can zai yaban sai kuma yanzu yazo ya zage shi. To shine ake shi, ai kaga samu tagayyuri, to shine ake sha mugayara kenan.
Ugairun nasa.
Ni ya ce ni ina mugayara da mutane A cikin sannan na wannan mai raƙibin da ake ce mai tsaro wanda yake ake tsoron sa, to ni kuma na son sa.
fi hudur raqibi. Fa musarahu.
To tunda na gan shi Sai shi da guri na Saboda kusanci da su.
Absudu amali. bi qurbihi.
Kaga ni tunda ake abin da ake ni kuma nace ina son sa, ni na canja wa mutane.
Wallahi.
Na rantsa da Allah.
Ma dala tazyilul liqa'i bihim.
Wutsiyantawan gamuwa bai tsawata ba bihim da su.
Ya azili.
Ya kai mai zargi na Kuma na rantsa da Allah wannan da sai nake yi.
Wakafa billahi.
Shi kuma nake tazyili, mutum ya faɗi magana ya rantse ya tabbatar da magana. Kul ja al haqu wa zahaqa al batil, sai kace innal batila kana zahuqa. To innal batila tabbas haka ne abin shine, to ka da karfa magana ka shine tazyili kenan.
Wakafa billahi fil qasam.
Shi ya isa ka ai rantse da Allah kuma ai abin da ya faɗa kamar kace wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne, ai ka karfa magana ka kenan ko ita ce tazyili.
Hashin.
Ka kausasa.
Alin.
Tulinu ka launa ka tausasa.
Uhuzun.
Ka taskace.
Ifra.
Ka faranta.
Imna.
Ka hana.
Aadi.
Ka bayar.
Anil.
Ka bayar ka adi ka bayar anil ka samar.
Fawafi.
Ka cika. Ajid ka samar.
Washi.
Kaka da ka daidaita.
Raqi.
Ka tausasa.
Shadda.
Ka daure.
Habba.
Ka so.
Lami.
Ka yi zargi. To shi da shi takwifi kenan. Shi abin da takwifi ka zo da lafuza ko masu ɗan tsawo ko masu matsakaita ko masu gajarta. To wannan shi ne ake cewa takwifi kenan. To wanda zuwa da wannan lafazin su ne takwifi. To shi ne zo da su wannan kaga hashin alina wannan su ne matsakaita a cikin takwifi. Akwai wanda ba su kai tsawon wannan ba.
Ya azili.
Ya kai mai zargi na.
Anta mahbubun ladayya.
Kai abu so ne dan gare ni.
Fala tawaraba al-aqlu minni.
Hankali bai rufu ba gare ni.
Wastafid hukumi.
Ka fa'idan da hukunci shi kuma da ke shan waraba. Wato mutum ne sai ya faɗi abu, idan ka kama shi sai ya samu fita da abin da ya faɗa. Wani mutum ne ya zo, abin da muka na can baya, mawaƙi ne ya zo gidan sarki. To shi sarki yana da wata mata Halisa, duk duniya ba abin da ke so sai ita. Ya zo ya waƙa ya waƙa ba bashi ba, sai ya koma sai ya ce kai laƙalla a shiri ala babikum kama la adurrun ala Halisa. Wakata ta zama aikin banza a ƙofar gidanku kamar da adan da Halisa ya zama aikin banza a wuyan da shi kaga ta ce ko kawo shi dakar. Sai ce a me muka yi bai kace ya ce laƙalla a shiri alhanza ce waƙata ta haske a ƙofar gidan kama la adurrun kamar da haske luli ya haske a wuyan Halisa. Ya ce oh, sai ma da suka ce a sai suka yi baitin abin nan ida ainahu fa absara. Baitin da aka ce idanunsa guda biyu, ainunsa guda biyu, sai kuma kashi ya gani.
Allah saka. Allah kara lafiya.
Shi ne wasu keke nan kwalalle ba. Na'am.
Mace ce mijinta ya sake ta tana shayarwa.
Na'am.
Amma kuma tana shayarwa ba ta yin jini.
Na'am.
Har sai ta gama shayarwa, ya iddar ta za ta kasance?
Sai ta yi jinin. Sai ta yi jinin.
Da kuma ke.
Ka ji sunan da malamai.
Yawa, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala. Yan uwa na kusa da na nesa masu kallo da sauraro daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 7 ga watan Jimada Sani 1446, daidai da 8 ga watan 12 miladiya 2024, a zama na 164, saukar Muktasar karo na biyu. Na? To 163, sauka ta biyu karatun Mukhtasar Khalil, wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Sheikh Ibrahim Sheikh Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Musamman yau matsaloli guda biyu, abin da ya shafi matsaloli na sulhi, inda sulhi in an yi shi yake tabbata a zartar, da kuma inda in an yi shi ainihin wanda bai cika wata ka'ida ba to bai yi ba. Sannan ainihin abu na biyu da muka ji, mas'ala ta ashufa'a, ita ma inda take inganta da kuma inda ba ta inganta. Domin ji shehi ya yi bayani filla filla, dalla dalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya kala ainihin wato haske a cikin wannan ainihin wato lamari. Sannan ɓangare na biyu a karatunmu na yau, ainihin shi ma zama na 163 na karatun balaga a littafin Uqudul Juman na Imam Suyuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ma mun ji yadda Malam Tijjani ya ja bakin, Shehu Ibrahim Shehu Maula ya fassara. Musamman mun ji abubuwa akalla guda 10 waɗanda su ne suke ƙawata zance ko suke ƙara masa armashi da ainihin wato a cikin harkar lugar Larabci. Mun ji abubuwa akalla guda 10. Mun ji al'ibham, mun ji al'amsal wato at-tamthil, mun ji at-tahakkum, mun ji al-muraja'a, mun ji at-tawshih, mun ji tashabuhul atraf, mun ji al-mughayara, mun ji at-tazyil, mun ji at-tafwid, sannan at-tawarru. Waɗannan kowaɗanne ainihin mutum ya gane su a cikin balaga, to suna ƙara wa abin da yake karantawa ko abin da yake sauraro ainihin wato garɗi da daɗi da zaƙin sauraro. In shi ne ke karantawa zai ji daɗi, in wani ya tsinci kansa a wani yanayi ma, to zai iya ainihin saninsa da wannan ilimin zai iya kubucewa daga wani abu da yake nema ya faɗa na haɗari, kamar yadda muka a ƙarshen nan. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka shi da alkhairi. To Mai Hula, Allah ya ƙara masa ainihin wato kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata magada da yawa, na kusa da na nesa, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu kuma da muke ji muna sauraro, Allah ya ƙara mana ganewa da riƙewa da kuma yin aiki da abubuwan da ake sauraro. Don ma a biyo mu a wani zama na gaba insha Allah domin ci gaba da waɗannan karatuka masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha. Amin.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Fatiha.